Za ka ga mutum abin da ya damu da shi shine ya kai ɗansa makaranta. Janibin imaninsa da akhlaq ɗinsa da ɗabi'unsa ba shi ya dame shi ba. Shi dai ɗansa ya yi ilimi, wannan shine a gabansa kawai. Ɗan sannan zai yi ilimi ya sifantu da kyawawan ɗabi'u, ko zai yi ilimi ya fito koma wa menene, shi ne ilimi. Shi yasa zai iya danƙa shi a hannun kowa, zai iya danƙa shi a hannun musulmi na ƙwarai, zai iya danƙa shi a hannun ɓata gari, zai iya danƙa shi a hannun arne ma ya ce koya masa. Shi dai buƙatar sa ɗansa ya ilimi. Zai ɗauke shi ya kai shi ko ina, ba ruwansa da tunanin me yaron zai zama. Shin zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a ko zai lalata ɗabi'arsa, za ta lalace, zai dawo ya zama ɗan shaye-shaye, zai dawo baya sallah, zai dawo baya girmama manya, zai dawo bai damu da addini ba. Shi wannan ba a gabansa yake ba. Zai ɗauke shi ya cilla shi ko ina ne. Wani ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta wata ƙasa, ya kai ta karatu, za ta karanta medicine. Sai ta je can tana ta yawon lalata. Sai aka zo aka gaya wa uban, ‘yarsa fa ga abin da take yi, ga abin da take yi. Sai ya tambayi mai faɗa masa, tana cin jarabawa? Ya ce masa, ya ce to ba damuwa. To wannan idan mun yarda cewa alquwwatul ilmiya din da ake magana, kada hankalinsa can ya tafi zahiran min alhayatid duniya, ya manta da lahira. To yayin da yaro kuma yazo yana wasu miyagun maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana sifanta su da wasu miyagun sifofi, hankalin uba kuma sai ya tashi, sai fara tunanin to yanzu ya zai yi. Sai a fara tunanin a nemo wani, a nemo wani, a kawo malam wani, a kai shi gaban malam wani. A lokacin da ya tura shi karatun nan, da za a ce da shi ya haɗa shi da malam wani zai riƙa masa wa'azi, zai ce zai ɓata masa lokaci. Amma yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ga wannan hanyar da ya tura ɗansa a kanta ba ba shi wasu makarai ba da za su ba shi kariya daga irin abin da zai iya bujuro masa na afat, na cututtuka da suke cikin hanyarsa zuwa ga Allah. Sauraka wannan ita ce al-quwwatul ilmiya da Ibn al-Qayyim yake magana, dan kada hankali ya tafi wani guri a ɗauka kawai ana magana ne akan a kai yaro kawai ya iya turanci ko ya iya faransanci ko ya iya wani yare can daban ko ya iya lissafi ko ya zama likita ko ya zama injiniya ko abin da shi ne kawai ake nufi ya zama ƙwararre a cikin harkar ilimi. Ba wannan ake nufi ba. In zai zama ƙwararre a cikin kowane ilimi na duniya, to ya zama ƙarƙashin wannan kowane ilmiya ɗin ake gaba. Ya zama ƙwararren likita mahaddacin Alƙur'ani, ƙwararren likita, ƙwararren injiniya masanin fiqh, masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan masallacin muna da farfesoshi ga sunan mahaddata Alƙur'ani. To kaga waɗannan duk ilimin da suka sun sa ƙarƙashin wannan inuwan ne. Shi yasa zaka samu sun fi kowa saiti, sun fi sauran saiti. Insha Allah a karatu na gaba za mu je alƙuwal amaliyyar iradiyya. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.